To, bismillahir rahmanir rahim. Aka ce babun, wannan babi zai mana bayani fil masi alal khuffaini, game da abin da ya shafi shafa akan khuffi. To, da farko dai shi khuffi abu ne wanda yake ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan hadisai ma da suka zo da magana akan shi khuffi, malaman hadisi suna cewa daga cikin hadisan da ake kiransu mutawatirai, hadisin da yake yi magana akan shafa akan khuffi yana cikin irin wannan hadisan. Su ne hadisan da za a ce maka mutane ne masu ɗimbin yawa, aƙalla a ce maka mutum 60 zuwa sama, wanda yastahilu fil ada tawatuhum alal kadhibi ala shay'in mahsusin. A ce mutane da yawan su ya kai haka, masu hankali, masu mutunci, wanda a hankalcen aka ce maka waɗannan mutanen za su yi tawaki akan ƙarya, hankalinka ba zai kama ba. To irinsu ne suka rawaito hadisin da yake shafa akan kufi. Misali, hadisin Anas bin Malik yana cewa tawadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa masa al khuffain. Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yayi alwala kuma yayi shafa akan kufi. To shi kufi ya yake? Wani abu ne da ake yin sa kaman safa, amma ana yin sa da fata, kuma sharaɗi ne sa shi, ba a sa shi sai akan tsarki, kamar tsarkin alwala, ko mutumin da ya wankan janaba ko haida wanda yake yayi alwala a ciki, to zai iya sa shi a kafarsa, wanda in ya zo alwala ba sai ya wanke kafa ba, sai ya shafa a kansa. Ya zama fata ne an ɗinke shi, ya zama ya rufe asalin wajen faralla, shine akalla ya rufe idan sawun mutum. To in ya cika waɗannan sharuɗa, ana shafa a kansa. Za ku ga wasu suna shafa a kan safa. To abin da dai inganta daga manzon Allah ya shafa a kai shine kuffi. Kuffi kuma an yi shi ne da fata. Akwai jawrab, safa ma yanzu Larabci ana ce mata jawrab. To wasu sai suka gina kan jawrab ɗin haka ne, amma mu yanda aka fassara mana jawrab, malaman na mazhab Malikiya suna cewa toron ƙaimi, wani abu ne wanda yake samansa kufi a fata ne, ƙasansa fata, amma gefen kewayen haka shi kuma sai a yi shi da rama, kama abu na algarara. Wannan shi ake kira toron ƙaimi, kuma ana ce masa jawrab da Larabcin. Safa ma ana ce mata jawrab. Amma wasu sai suna cewa a dinga shafa akan safan ma babu komai. To amma mu fahimta mazhabin Malikiya shine a yi shafa akan kuffi. Wallahu alam. Malam ya ce walahu an yamsa alal khuffain. Shi mukallafi ya samu dama yana iya shafa akan khuffi fil hadari, lokacin da yake zaman gida, wasafari, haka nan lokacin da yake ma halin tafiya. Duka ana yi, ba sai ana a halin tafiya ba. Wannan rangwame ne wanda ya shafi kowa da kowa a cikinmu. Malam yanzu kuma mutukar kuffin bai cire shi ba. In ya riga ya cire shi ko ya cire mafi yawa daga cikin kuffin nasa, to sai ya sai ya sake alola, ya yi alola kuma sai ya ƙara ɗora shi, to sai ya ci gaba da shafa a kai. Ana barinsa ne kawai dundundun a ƙafa. Wannan kenan. Wa zalika idza adkhala fihima rijlaihi. Wannan shafar tana yiwuwa ne bayan ya shigar da ƙafafunsa cikin kuffin, ba da an ghasalahuma fi wudu'in tahillu bihi salatu, a cikin bayan alwalar da yayi, wanda yake alwala kuma ya halatta a yi sallah da ita. Akwai mutumin da ya alwala ba kawai dan yayi sallah yayi wannan alwalar ba. Misali, mutumin da ke son karanta Alkur'ani, sai ya alwala dan ya karatun Alkur'ani. Kaga manufarsa ba dan yin sallah ba ne, to wannan alwala ba za ka shafa a kai ba. Amma kuma ba zai hana in kana son ka karatun Alkur'anin ba, sai kaga za ka yi alwala dan wannan, kuma sai kaga to Aisha mata kusa, a zuciyarka sai kai niyya, in na yi wannan alwalan bayan karatun Qur'an nan ma zan yi sallah isha, to wannan kuma yayi. Wannan shafa ce wanda yake alwala ce wanda za a yi shafa a kai. Wallahu alam. Ko kuma alwala ta bacci. Akwai alwalan da ake za a yi bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunanta mana hatta mai janaba ma yana iya yi, yayi alwala ya kwanta, amma ba za a yi sallah da ita ba. To wannan alwalar ba za a sa kufi sakamakonta ba, dole sai alwalar da aka yi ta dan a yi sallah. Fa hadha alladhi idza ahdatha, to irin wannan shine wanda in yayi kari, in mun ce ahdatha kaman yayi hutu ko yayi bayan gida ko yayi fitsari, sannan wata wadda kuma sai ya zo zai alwala, to masa alaihi ma sai shafa akan su kan.
Wa illa, amma in ba haka ba, fala. Ma'ana idan ba sakamakon alaular sallah ya sa kuffin nan ba, to nan ba zai shafa a kai ba. Amma idan ya yi alaula ne ta sallah kuma idan ya shafa a kai, to wannan ya samu dama zai iya shafa a kai. Ya ce wa sifatul masi, siffar yadda ake yin shafan shine an yaj'ala yadahu al-yumna min fawqil khuffi min taraf al-asabi, shine ya ɗora hannunsa ‘yan yatsunsa na dama, sai ya ɗora su akan ‘yan yatsunsa na ƙafarsa ta dama. Zai ɗora shi, ya kamata mu demonstrating. Misali, zai ɗora hannunsa haka, zai ja shi haka, shikenan yayi. Idan ya zo gefe ƙafar hagu kuma, zai sa hannun hagu a sama, hannun dama kuma a ƙasa, haka zai shafa shi, shi ma haka, shikenan yayi. Wannan shine shafan alal aqal. Kuma ya ce wasifatul masi, siffan yanda ake shafan shine an yaj'ala yadahu al-yumna min fawqil khuffi min taraf al-asabi, shine ya ɗora hannunsa na dama akan yan yatsunsa na dama, wa yadahu al-yusra min tahti dhalik, hannunsa na hagu kuma a ƙasan ƙafarsa ta hagu. Sannan summa yazhabu bihi biyadihi ila haddul ka'bayn, sai ya tafi da hannun na saman da na ƙasan, ya tafi da su kamar da na kwatanta mana, har sai ya zo idanun sawunsa, min asfaliha, daga ƙasa. Wala yamsahu ala tsinin, to kada mutum ya shafa a kan laka idan kaman ya taka, domin wasu suna tafiya da shi kamar ma ba takalmi, za su yi tafiya da shi haka, amma bai hana a yi shafa a kai ba. In akwai laka a jiki, to in ya zo kada ya shafa a kai, sai ya ɗan ɓamɓare lakan, ya zamanto asalin ƙasan fatan ne kawai. Ya ce auren dabbacin, ko kuma kashin dabba, ya taka kashin dabba da ƙafarsa, sai kasan zai iya mammanne ba, to shi ma wannan duka, duk da cewa kuma kashin dabba ma ba najasa ba ne, mutuƙar dai ba sa cin najasa. Kamar irin yanzu da muke tsakiyar damuna, kashin tumaki, awaki, shanu da sauransu, duk kashinsu da fitsarin ba najasa ba ne. Ko da zai taɓa mutum, ya iya sallah da shi a cikin shi ma babu komai, sai dai kawai dan dai ya tsaftace jikinsa kawai, amma dai bai hana sallah. To an samu wannan aka ɓamɓare kashin, ko da wani abu ya ɗan yi staining a jiki, wannan babu damuwa. Hatta ya zilahu, har sai ya gusar da wannan lakar ko kashin, bi masin, ko dai ta hanyar ya share shi da abin da zai iya sharewa, aw ghaslin, ko kuma ta hanyar wankewa. Gaba zai fara. Kun ga mu ta nan muka fara, ta gaba muka nuna haka, to wasu suka ce ta baya haka. A cikin mazhaban nan ba akwai wanda suka tafi akan haka, sai dai wanda ya fi kyau kawai shine ta gaban yan yatsun a tafi har zuwa bayan, wannan ya fi kyau. Abin da ya sa aka kawo maka wannan magana, in ka ga wani ya yi ta bayan, kaka wani zafin kai a kai. A cikin mazhaba akwai wanda suka tafi akan ana yin haka, sai dai musa akwai afdaliya. Na farkon da muka nuna shine abin da ya fi, wallahu alam. Ya ce ila atrafil asabi, sai ya tafi har zuwa gefen yan yatsunsa, li'alla yasila ila aqibihi aqibi khuffi shay'un, dan kada wani abu ya shafi ƙarshen kuffin nasa, min rutubatin, na damshi, ma masaha min khuffihi, min khuffihi, na abin da ya shafi a jikin kuffinsa, min alqashabi, na kaman kazanta. Wa in kana fi asfali hitsinun, amma in akwai laka a ƙasan kuffi, to fala yamsahu alaihi, kar fa yi shafa akai. An gaya mana ma a baya, hatta ya zilahu, har sai ya gusar da shi. Wannan kaga ana nuna mana muhimmancin maganan kenan. To wannan akan abin da ya shafi kufi wannan kenan, wallahu alam. Sai ce babun fi awqatis sala. Wannan babi zai mana magana akan lokutan sallah wa asma'iha, da kuma sunayen sallolin, duka za mu ji yadda ake kiransu a shar'ance. Amma salatu subuhi, malam ya ce lallai kaga ita sallar asubahi, fahiyar salatul wusta, Inda ahlul Madina, ita ake cewa salatul wusta a wajen mutanen Madina. To kaga wannan maganan da yawancin malamai ba su tafi akan sallar ita ce salatul wusta din ba. Su dai mutanen Madina wannan fahimta su kenan. Kuma an samu hadisin Aisha ma radiyallahu anha, ita ma ta taɓa kiranta da suna salatul wusta. To amma nassin Alkur'ani da Allah ke ce mana hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wannan sallah Allah ce ku kiyaye salloli kuma ku kiyaye zababbiyar sallah. Alwusta la yuqsadu bihi at-tawassut bayna al-amrayn, ba ana nufin tsakaituwa tsakanin abu biyu ba ne fa. Mu fahimci wannan kalmar wusta khiyar ne, ya zo cikin Alkur'ani, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kaga ma'anarsa khiyar, karka ce al'umma tsaka-tsaki, ai mu na ƙarshe ne. To in ka ce kuma ana nufin wasatan, ka ce mu na tsakiya, kaga kame da mu baya kenan. To saboda haka wannan salatul wusta din malamai sun yi bayani sosai akai. Wasu sun tafi akan cewa babu sallar ma da ba a ce mata ce salatul wusta ba. Wasu sun ce azhar, sun faɗi dalili, wasu sun ce la'asar, wasu sun ce sallar jana'iza, wasu sun ce salatul qasru, wasu sun ce sallar juma'a, wasu sun ce sallar, duk sallolin nan babu sallar da ba a samu waɗanda suka ce mata salatul wusta ba. Amma ƙarshen al'amarin sai ka ce to salatul wusta Allah shi ya fi kowa saninta, laisat bi ainiha, ba wata sallah ba ce guda specifically da a ce ita ce salatul wusta. Ko da ka ji anan an ce maka ita ce sallah asuba ce salatul wusta a wajen mutanen Madina. To menene hikimar ba da wannan maganar in a complex way, a ba da shi a dunkula haka? Shine kawai an usulubi sosai. Kaga da aka ce maka ka kiyaye salloli kuma ka kiyaye zaɓaɓɓiyar sallah, to yanzu mutumin da ya kula da sallah biyar gwargwadon ikonsa, babu wacce ya samu matsala, salatul wustan dama mafi rinjayen tunani a cikin sallah biyar ɗin ne. To sai ka kiyaye sallah biyar ɗin nan, kowace ka ba da ita a yadda aka ce ka yi da ilimi kuma ka kula da lokaci, a hatta bi salatul wusta ka kewaye ta ai. Misali, kaman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan daren Lailatul Qadr ne. Ai kun ga sai aka ce yutaharra fil ashr al akhir, ana karda don sa a goman ƙarshe. A goman ƙarshe kuma sai aka ce a taran ƙarshe. A taran ƙarshe kuma sai aka ce a bakwan ƙarshe. A bakwan ƙarshen ma sai aka ce a biyar ɗin ƙarshe. A biyar ɗin ƙarshe aka ce a ukun ƙarshe. A ukun ƙarshe sai aka ce a daren ƙarshe ka yi taharra. Duk taharri ne ake mana magana, shine kardado. To a nan yanzu duk mutumin da aka ce yau an yi azumi 20, za a tashi na 21, sai ya ta manzon Allah. Don an ce Annabi sallam an ce in ya samu kansa a cikin goman ƙarshe, yushaddidu mi'zarahu, yakan ɗaura kurjallansa. Wannan kinaya ne na hatta ma yakan nisanci iyalinsa saboda kawai ya tsaya bauta wa Allah cikin kwanaki 10 nan. To kai ma an kai irin wannan, sai ka raya kwana 10n gaba ɗayansu, Lailatul Qadr ya shiga ciki. Amma an specify maka an ce ranar 7 ɗin ne ko ranar 9 ne ko ranar 5, ka san sakacinmu na mutane. Za ka ga tun daga farkon Ramadan wallahi wani ko a jama'a ma ba zai samu sallah ba. Amma ran da aka ce maka ranar ne daren Lailatul Qadr, aka ce ya inganta daga manzon Allah wannan daren shine, ina ga maka masallaci ba za ka samu saka tsinke ba. Har wanda ma bai neman sa a ranar ya ji an ce yau ne daren Lailatul Qadri, to na rantse maka da Allah zai bar abin da yake zai zo tsaya. To sai aka rufe abin dan me? Dan mutane su ci ribar daren gaba ɗaya na kwanaki 10. Wannan shine hikma, wallahu alam. Yace wa hiya salatul fajr, ita ce sallar asuba. Fa awwal waqtiha insida'ul fajr, lokacinta na farko shine ketowa alfijir, al-mu'taridu bidiya, wanda yake haɗe da haske, fi aqsal mashriq, ta gefen gabas. Za a gan shi misali ya taho daga gefen arewa yana tafiya kudu a hankali a hankali. Domin shi kansa alfijir ɗin biyu ne, akwai sadiq akwai kadib. Sadiq shine wanda in ya fara tun daga nan yana tafiya to har sai gari ya waye. Amma kadib yakan fito cikin dare ne, wani lokacin ƙarfe 3 dare ma. Idan ka fito ka kalli gabas sai ka ga hasken na tafiya yana tafiya, sai ka ɗauka cewa alfijir ya keto, amma baya lasting, baya fin minti 2 3 sai kuma ka gari ya dawo ya yi duhu.
To ana magana akan alfajr sadiq min alqiblati, ta gefen alqibla, ila dubur alqibla, har zuwa ƙarshen gefen nata, hatta yartafi'a fa ya ummul ufaq. Ina ga za mu samu wajen tsayawa ko? Na'am, har sai ya gama sassan sama, shine kaga ko ina gari ya waye, yayi haske. Wa akhirul waqt, sai mu ƙara sallar asuba din. Wa akhirul waqt, amma ƙarshen lokacin sallar asuba shine al-isfrar, lokacin jan gari. Kaga gari yayi ja, bai da wayewa ba, gari ya waye, watakila ma daga tsallaken nan ma zaka iya kallon mutum, zaka kuma iya gane waye shi, in dai baka da matsalan gani zaka gane cewa wane ne. To wannan shine ƙarshen lokacin sallar asuba, mutuƙar rana bata fito ba. Shine ce albayyin, wanda yake bayyananne, alladhi idza sallama minha ba da hajibu shamsi, wanda shine idan mutum ya sallame daga sallah din, ana nan abin da ya ɗan rufe rana ɗin nan jaja jaja, yana dab da yayi, za a ga aske. To sai ya ce wa ma baina hadaini waqtun wasi'un. Kaga tsakanin huɗu alfijir da wannan lokacin da aka ce shine ƙarshen lokacin, akwai lokacin yana da yawa, za a samu almost 2 to 2.5 hour ko? Tunda misali za a ce yanzu kaman 5 da wani abu ya fito, yanzu kamar yaushe rana take fitowa? Don yanayi yana canjawa. Kamar ƙarfe 7 rana ta fito, 6 rana ta fito, 6:20 da. To kaga dai za a samu da 1 hour daga fitowansa zuwa ƙarshen lokacin. Sai aka ce amma wa afdalu zalik awwalu, mafificin lokacin shine farkonsa. Wallahu a'lam. Sai mu tashi a gaba. Wa alaikum assalam.
Na ga wani bawan Allah a Abuja wata wani soja.
Na'am.
Shi da aka ba ka shimfiɗa mata a da duma haka. Da takalmin shi na soja.
Na'am.
Da kuma ya zo hau yayi sallah.
Na'am. To sallah ana iya yin ta in ta kama da takalmi a wannan yanayi. Wataƙila idan yana da uzuri na cire takalmin, wanda kuma jami'in tsaro ne, kai tsaye ma ba za ka matsa masa akan sanin me yasa zai haka din ba. Mutuƙar babu ƙazanta a jiki, kuma mutuƙar shi fatar na takalmin jimammiya ce, to wannan za a iya yi. Sai dai haka kawai yanzu ka shigo wani masallaci da takalmi, kaga akwai sul adab, amma sallarsa ta yi. Na taɓa ganin wata rana yara irin bayan crisis nan, wasu yara a masallacin da muke sallah can gidan mai, sai suka tafi suka je suka yi tsokanin sojoji a can wajen Kwarafa, sai suka biyo su. Suna biyo su kawai sai wanda aka biyo ɗin kawai sai ya shiga masallaci, kawai sai ya shiga sahu ya tsaya. To sojojin sai suka taho, suna tahowa suna tahowa suka zo ƙofa, sai ga ogansu, shi musulmi ne bahaushe, yana zuwa aka ce bai ce ina yake, aka ce ya shiga masallaci. Sai ya shiga cikin harabar masallacin da takalminsa ma bai cire ba. To wannan abin ya ɗaga hankalin mutane fiye da inda baka zato. Mutane sun yi ta maganganu da yawa, maganganu masu zafi, wasu har suna ƙoƙarin ma kamar su fitar da shi a musulunci. To mu gane addinu yusuf, addini sauƙi ne. Kaga kenan in akwai uzuri na shari'a da zai ba da dama haka, sai a yi haka, wannan babu laifi. Amma idan ya yi haka kuma saboda isassa ne, ko saboda girman kai, saboda ganin shi wani ne wannan abun, babu wani uzuri na shari'a da ya bashi, sallarsa ba ta yi ba. Wannan shine wallahu alam. Saboda haka niyyarsa ita take determining din ko hakan yayin ko bai ba, ba za mu sani ba yanzu. Wannan shine wallahu alam. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Karmakalla, tambayar kusan irin wannan ce.
Na'am.
Nakan ga wasu 'yan agaji ko 'yan hisba haka, idan wani munasabar aiki ya haɗa mu da su, su ma sukan yi shafa akan irin boot ɗin nan. To shi me matsayin?
To wannan gaskiya dai babu mu dai nassi da muka sani. Abin da muka sani shine khuffi.
Wancan ɗin ma majority da shi suke sallah a ƙafansu, ba sa.
To sallah da shi a kafan wannan wani abu ne daban, amma maganan shafan dai khuffi shine abin da aka sani ana shafa a kansa. Kuma ya zo cikin hadisi ma, misali kamar rawani ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tawaddu masa al imama ko yayi alwala kuma ya shafa akan rawani. To duka wannan an san da shi. Amma kafa dai kan zai cire ya wanke, sai dai in kofi ya sa, to wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
Malam, in mutum ya yi sallah a wani masallaci haka ya zo wani masallaci nan ma an tada iƙama, shin zai iya bi ko ba zai bi ba?
A masallaci na farko da ya sallah, in dai liman ya bi, to in ya zo ya gana ya a wani waje bai sai sake bi ba. Amma in shi kaɗai ya sallah, yana zaton ba zai samu an yi sallah a nan, kuma yana zaton ba zai samu wani waje ba, yana zuwa kuma sai ji masallacin nan kamar da muka yi karatu yanzu, ba mamaki ba da wuri muka yi sallah ba, to kuma sai ji za a yi sallah, to wannan kuma sai ya sake sallah. Wallahu alam. Amma kuma mustahabi ne hakan, ba dole ba. Babu salam.
Irin wannan tambayar ne, amma shi an yi sallah a wani masallacin Juma'a
Na.
ko kuma jana'iza a wani masallacin. To da ya zo Kano sai ya bi wannan masallacin sallah kuma again sai aka yi sallan jana'iza da
Sallah ya bi ko jana'iza ya bi?
Sallan ya bayan ya yi kuma.
To gaskiya ba ɗora masa da ya sake sallah da ya same ta da liman, ba ɗora masa ya sake yin ta ba. Wacce mutum ya yi ta shi kaɗai ne kuma sai ya zo ya ga liman, to wannan sai sake. Amma tun da ya sallah shi zai iya jira a gefe, a yin aka zo za ya sallah jana'iza kuma sai a yi sallah jana'iza tare da shi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, duk tambayar da ya kusa ɗaya ce.
Na'am.
Kamar mu masallatai mu, malam.
Na'am.
Kusan ga almajirai mun zo mun yi sallah da su azahar ko la'asar ko dai wani salloli daban. Idan mun gama sallar, to sai ga kuma sun je masallaci yan ɗari, kamar sun taya sun nemi taimako na masallacin mu. Misali mun yi sallah da su azahar, sun taya sun nemi taimako, abin da suka samu sun tura aljihu. Kuma sai su je masallaci yan ɗari. Can ma in ga sun yi sallah kuma sun taya sun nemi taimako, malam. To wannan sallar ya matsayin wannan sallar ta su, malam?
A'a, wannan shi neman kuɗi yake yi. Ai sallarsa ta farko da ya kawo shi ya yi sallah. Kuma can ɗin watakila yana ga in ba sallan ya yi ba, ba mamaki ko ba za su gamsu da shi su ba shi abin da ya kashe ba ne. Amma dai sallar shi dai da ya ta yi, ya yi sallah. Yana amfani da dai wannan abin ne kuma a matsayin hanyar neman kuɗi. Saboda haka wannan shi ya kamata ma ya san matsalar kansa kawai. Kai dai kar ka nema kan yi. Wannan shi ne mafi ala. Allah ka dace da mu. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.